Kamar yadda kuke gani, ga shago, "By the way, you can also pay in SafeMoon Cash out demand store today." Kamar yadda kuke gani, wannan coins na SafeMoon Cash a yau an fara payment da shi a wani babban store. Wani gaskiya wannan store din da aka fara payment da wannan coins din, gaskiya ba wai ƙaramin store bane. Ana nufin kenan zaka iya amfani da wannan coins na SafeMoon Cash ka je wannan store din ka je ka siya kaya. Wani kamar yadda mutane suka sani, gaskiya wannan coins na SafeMoon Cash mutane da dama sun samu kuɗi da wannan coins din. So amma gaskiya ka sani ya kamata ka yi haƙuri ya ƙara holding na wannan coins din. Ni da gaskiya wannan coins gaskiya akwai tafiyan da muke tunanin wannan coins din zai yi. Wanda gaskiya kuma kamar yadda kuke gani, mutane sun sai wannan coins din a lokacin da ya kamata da man siya. Kamar yadda kuke gani, gaskiya wannan coins din duk wani tafiya ma za ga wannan coins ina yi, to wannan coins din bai shiga cikin Coin Market Cap ba. Kamar yadda kuka sani, Coin Market Cap ita ce babban kasuwa wanda an ne zaka iya tracking kowane cryptocurrency. Akwai mutane da dama ma wanda ba sa siyan kowane cryptocurrency ma sai an fara list din shi a cikin wannan Coin Market Cap din. So amma SafeMoon Cash, duk wani tafiya wanda ya ga yana yi, duk wani riba da ka sani ka samu akan wannan SafeMoon Cash din, a lokacin ba a list din shi a cikin Coin Market Cap ba. So amma kamar yadda kuke gani, wannan coins a yau ya shiga cikin Coin Market Cap. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Coin Market Cap. Idan muka duba za Coin Market Cap, gaskiya akwai coins kala kala na crypto, domin duk wani coins ma wanda kake so kai tracking din shi zaka iya zuwa cikin Coin Market Cap ka zo ka duba. Kamar yadda kuke gani, ga SafeMoon Cash na a cikin Coin Market Cap. Ni da gaskiya ina tunanin yan wasu awanni ma da suka wuce aka sa wannan coins din a cikin Coin Market Cap ɗin. Kamar yadda kuke gani, idan muka zo muka duba price din wannan coins din, ga sha ga 0.0001 cent. Sannan gashi a da wannan coins din baya nuna price din shi da Bitcoin, sannan kuma baya nuna price din shi da ETH, wato Ethereum kenan. Kamar yadda kuke gani, idan muka zo muka duba ga yanzu, ga price din shi da Bitcoin nan 0.0001, ga price din shi da Ethereum nan 0.0001 cent. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan coins ya fara nuna price din shi da Ethereum da kuma price din shi da Bitcoin. Kamar yadda kuke gani, idan muka zo muka duba za ga lowest price na wannan coins, sannan kuma ga highest price na wannan coins. Ma'ana ana nufin tashin da wannan coins yayi, ya je ƙarshen tashin da yayi da kuma ƙarshen faduwan da wannan coins ne. Kamar yadda kuke gani, wannan coins, idan muka zo muka duba chart na wannan coins, za ga gaskiya gashi wannan coins ya fara tafiya sosai. Za ga wannan coins a koda yaushe mutane suna trading na wannan coins. Kamar yadda kuke gani, gashi kamar yadda kuke gani. Sannan gashi za ku gashi SafeMoon price. Wannan shine price na wannan coins din. Idan mun nuna muku price na wannan coins a sama, 0.0001 cent. Ga price ɗin shi na 24 hours, ga 24 hours high ɗin shi nan da kuma 24 hours low ɗin shi. Ga trading value na wannan coins kimanin dala miliyan 1,489, kimanin trading value na wannan coins kenan on 24 hours kenan. Ga value market cap ɗin shi. Wanda kuke ganin dan wani bayani ne akan wannan coins na SafeMoon Cash. Duk wani bayani zaka iya samun cikakken bayani anan. Kamar yadda kuke gani, idan muka zo muka duba wannan coins ɗin gabaki ɗaya, yanzu yana cikin manyan manyan exchanges guda uku ne. Kamar yadda kuke gani, yana cikin coin, yana cikin PancakeSwap. Kamar yadda kuke gani, tunda PancakeSwap ma duk wani wanda ya siye shi anan ya siye shi. A PancakeSwap zaka iya trading na wannan coins da BNB. Sannan ga price ɗin shi nan kamar yadda kuke gani, 0.0001 cent. Sannan gashi zaka iya trading na wannan coins a cikin Probit. Na san mutane da dama, kowa da kowa ya riga ya san Probit. Shi ma price ɗin shi daidai ne da na PancakeSwap. Sannan ga wannan XD.com ɗin, ita ma babbar exchange ce, ita ma ga price ɗin ta nan. Kowanne ga trading value ɗin shi zaka dinga gani daga nan gefe. Kamar yadda kuke gani, wannan coins ɗin, idan muka zo muka duba holders na wannan coins, idan ba ku manta ba, ina tunanin a lokacin da na muku bidiyo, lokacin da mutane suka siya wannan coins ga baki ɗaya holders na wannan coins ba su wuce mutane 15,000 ba. Ina tunanin sati 2 kenan da ya wuce. Kamar yadda kuke gani, yanzu idan muka duba holders na wannan coins, kimanin mutane 171,000 ne, kimanin ma mutane 172,000 ma ko idan ce muku, tunda yanzu in ne refresh na san mutane za ku ga sun karu. Kamar yadda kuke gani, gaskiya wannan coins na SafeMoon Cash, idan muka zo muka duba, za ga wannan coins ana sayan sosai, tunda yanzu ba a iya PancakeSwap ake sayan shi ba, akwai wajaje kala-kala wanda ake sayan wannan coins. Kamar yadda kuka sani, akwai a lokacin SafeMoon ya fito, to shi ma haka SafeMoon yake, mutane da dama sun yi wasa da SafeMoon. To amma kamar yadda kuke gani, SafeMoon yanzu ya zo ya zama kuɗi. To ka sani wannan coins na SafeMoon Cash, ko da a ce price ɗin da SafeMoon yake a yanzu wannan coins ɗin kai, ko da a ce 1 billion kake da shi wannan coins, gaskiya zaka samu ma kuɗaɗe masu tarin yawa zaka samu akan wannan coins na SafeMoon Cash gaskiya. Domin gaskiya wannan coins ya kamata kowa da kowa ya ƙara holding na wannan coins. Kamar yadda kuke gani, a yau aka fara listing wannan coins a Coin Market Cap. So dama shi yasa muka ce za mu ƙara muku bidiyo gaskiya domin mu ƙara jawo hankalin yan uwa. Duk wani wanda yake da wannan coins na SafeMoon Cash, kan mutum ya wasa da shi, ya kamata a ce mutum ya haƙuri ya ƙara holding na wannan coins. Kai kuma wani cryptocurrency ya kake shi, ya kamata ka yi haƙuri ka dinga holding na coins. Kamar yadda kuka sani, gaskiya holders su ne wanda suke samun kuɗi a cryptocurrency. Ka sani idan kana cryptocurrency, idan trading kawai kake ba ka yin holding, so gaskiya kana babban wahala ne a cryptocurrency. A cryptocurrency idan dai kuɗi kake so kai a cryptocurrency, so shine ka dinga yin holding na cryptocurrency. Don gaskiya idan kana holding na cryptocurrency, an ne zaka dinga samun kuɗaɗe masu tarin yawa.
Domin mutum sai shekara ɗaya yana trading na cryptocurrency. Domin gaskiya idan mutum yana trading na cryptocurrency, a koda yaushe mutum zai dinga samun kuɗi, mutum ba zai dinga rasa kuɗin kashewa ba da kuma kayan sawa da waya haka da sauransu. So amma ka sani, mai holding a lokaci ɗaya sai holding ya zo ya ba mutum kuɗi, akan kai da kake trading ma sai ka fi shekara 10 ma baka samu ba. So gaskiya shi sa muke ƙara ba mai yan shawara, duk wani wanda yake crypto, to gaskiya kamata mutum ya haƙuri ya ƙara holding na crypto ɗin shi zuwa nan, ko da a ce zuwa na ƙarshen shekarar nan ne. Kamar da kuke gani, a yau SafeMoon Cash an fara payment da shi a wannan babban store ɗin. So gaskiya SafeMoon Cash muna tunanin nan ɗan lokaci ƙalilan zai wanta shi, wanda ma duk wani wanda yake shi, Allah da mutum ya samu kuɗi mai tarin yawa akan wannan coins. So kuma ta ku danna mana alamar like a wannan bidiyon idan ya burge ku. Assalamu alaikum.